صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
Ƙur'ani kaɗai ba zai isar a bauta Allah ba, sai an haɗa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yo ai ba daga sama ne Allah ya miƙo mana Ƙur'ani muka yi a cafe ba. Waye ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya wakilta annabi wa jama'a bayani, sai ka ce ba ruwanka da wanda aka ce ya bayyana. Ka shiga kemis kana zawo, kemis, ka shiga kemis kana zawo, sai ka miƙa mishi ₦1,000, sai ka kai hannu ka ɗauko Izal, Izal da ake sawa a shadda. Ya ce lafiya? Sai ka ce zawo kake. Ba na biya ka 1,000 ba? Eh, nawa ne maganin? Ka ce 700. Ce to shikenan, ni na ɗauki magani na, ba ruwa na da kai, ka je ka sha Izal kana zawo. Ko ba a kemis ake sai da Izal ba? To in ka ce ba ruwanka da mai kemis, ka ji bala'in da za ka shiga, balle ka ce ba ruwanka da manzan Allah da shi ya zo da Alkur'ani.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji yo shi.
Tabbatar shi neman juyanka.
Saboda haka hatta yadda ake karatun Ƙur'ani sai da manzan Allah ya bayyana. Matar shi Ummu Salama ta ce manzan Allah yana karatun Alƙur'ani dalla dalla, baya gaggawa. Manzan Allah baya haɗa aya da aya. Kun ji yadda manzan Allah yake karatun shi. Irin wannan karatu na numfashi da kuke yi da ku da 'yan islamiyyan ku da 'yan hadda ku, ku daina. Alaramomi, watini wa zaitin wa turi sinin wa hadha albalad lamin laqad khalaqna al-insana fi, ku daina. Abdullahi dan Amru dan As yana da samartaka, yana jin lafiya. Manzon Allah ya ce mishi, kai yaro, ka daina sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3. Ya ce zan iya. Suka ja suka buga. Sai manzon Allah ya ce to dai duk wanda ya sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba.
Ba shakka, ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa, domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, da Man Diesel, Mercedes Benz, tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona, wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil, wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko kasancewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana, wato solar, kayan a dunkule da kuma wari, domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata, da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited, ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.
Kuma so ake ana karanta shi ana fahimta. To kenan yanzu alarammominmu da ake cewa Alaramma mai 60, sai ya samu tsakar gidan shi da daddare sai ya fara zarya, wai kafin a kira a salatu ya sauke 60. Waruhe wallaili za za je ma wadda karbu gama kala kiratar shi ke ce ga alarama can na kwami. Wala alarama biɗa kai, baka bi sunnar Manzon Allah ba, sai ka bi sunna. Saboda haka duk inda ko kafa makaranta hadda Qur'ani, ko ku zuba hadisai a ciki. Hadisai din su ne regulation, su ne suke daidaita abin ya fahimtu daidai.
Ba shakka, kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa, inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin, domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame Da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan ƙwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturo. Sai kun zo.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
US.